Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai wadda take a Jamhuriyar Kamaru, inda take yada shirye-shiryenta a ƙasa 54 na Afirka da ma sauran ƙasashen ƙetare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da yake tattaunawa tare da 'yan takara domin jin ƙudurar su ga al'umma ko kuma kawo gyara ga al'umma. A yau shirin ya samu ziyartar Honorable Shehu Sani, wani fitaccen matashi ɗan gwagwarmayar siyasa, inda ya tsaya takarar kujerar majalisar tarayya a Katsina ta Tsakiya. Ku biyo mu cikin shirin don gani yadda za ya kasance. Ci gaba zan. To, masu kallon mu, kamar yadda al'adar shirin yake, shirin yakan ji ta kaɗan daga cikin tarihin shi ɗan takara. Honorable Shehu Sani, barka da Muna lafiya, ya gajiya?
Assalamu alaikum.
To, madalla. To, da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin Honorable.
Masha Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shehu Sani, wanda aka fi sani da Kwamar Shehu Sani. An haife ni a shekara ta 1990, kuma na fara karatu na a shekara ta 1996 zuwa da bakwai. Na gama primary school dina, kuma na shiga a secondary school a shekara ta 2002, kuma na shiga GCK shekara ta 2005, wanda na gama a shekara ta 2008. Na samu admission a Umaru Hassan Usman Polytechnic shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2012. A wannan shekara Allah kuma ya ƙara azurta da samun admission a Umaru Musa Radio University, wadda na samu admission a department na History and Security Studies, wanda na gama shi a shekara ta 2016 zuwa 17. Na kuma fara service ina a shekara ta 2018, wanda na je Benue ne camping, na dawo Kano na yi kuma na dan fara hudda kasuwanci na a wannan gari. Kuma yanzu mun dawo muna yin struggle na siyasa.
Masha Allah. To, Honorable, duba da cewa yanzu al'amura ne wanda ko kuma kaka ce ake ta an buga gangar siyasa. To, mutane da yawa kowane ya zaɓi jam'iyyar da ya ga dace da ya hito ciki. To, sai dai kai a cikin tarihin ba mu ji wace jam'iyya ce Honorable ya sai fom ba, wace jam'iyya ce Honorable ya hito takara da sauransu ba.
Masha Allah. Ni ina jam'iyyar NNPP, sabuwar jam'iyya ce wadda ke ci, wadda take ta fito yanzu, wadda muke so mu jarraba sa'an mu da Ubangiji.
Masha Allah. To, Honorable, duba da cewa a za ga 'yan takarkari kuma wani jam'iyya kowa da nashi manufofin. To, shi Honorable, kowane manufa ne na Honorable ga al'umma?
To, akwai manufofi da yawa waɗanda ba za su iya lissafa ba a yanzu, amma akwai kaɗan daga ciki wanda zan iya faɗi.
Masha Allah.
Wanda zai faɗi su ne, idan muka kalla cewa duk inda matasa suke, su ne ƙashin bayan al'umma wannan al'umma. Amma yanzu ma da matasa waɗanda ba su yi karatu ba, wanda suna nan zanne ba su da ƙarfin da za su yi karatu. Wasu ba su da sana'a da za su yi, wasu kuma ba su da aikin yi. Domin za mu duba babban aikinmu na farko shine mu duba mu samu matasan da ba su yi karatu ba, shin me suke buƙata? Karatun suke so su yi ko wata sana'a suke so su samu? Za mu yi ƙoƙari idan Allah ya sa muka ci magaci, za mu ɗora su akan abin da suke kowane ya dace gare shi kuma yake buƙata wanda zai yi a kan shi. Idan aiki ne, za mu yi ƙoƙari mu sama matasa aikin yi wanda za su je su taimaki kansu, taimaki iyayen su, taimaki al'umma. Shine wani shine kaɗan daga cikin abin nan. Sannan kuma akwai marayu waɗanda iyayensu sun mutu sun basu. A yanzu wasu in ka lura su ne waɗanda suke barace-barace, wasu kuma su ne suka in ba mutum bai da zuciya mai kyau ya koma ya sata, wasu su ake ji ana shigar da su daji suna komawa bandit, suna kashe mutane. To, da dai irin waɗannan muna ƙoƙari insha Allahu marasa galihu da su marayu za mu yi ƙoƙarin ba su gudunmuwa da izinin Ubangiji.
To, masha Allah.
Sannan kafin nan akwai mata, waɗanda mata su ne su kuma iyaye.
Su ne iyaye na duk wani mutum da ke tafiya yake doro a duniya, yake ganin cewa shi ya isa. To mata ba za a ba su a baya ba wajen tallafi. Za mu gani me ya kamata a ba su na tallafi. Shin in sana'a ce suke buƙata, a koya musu sana'a su yi wanda za su iya yi da hannunsu, abin da ya shahi ɗinki, ya saƙa, ya sa abin nan, jari suke buƙata su riƙa safarar kaya zuwa can zuwa can ana saida, domin a ga ba a dogara da mai gida ba, sun dogara da kawunansu. Shine shi ma insha Allah za mu ba mata su ma nasu gudunmuwar da yardar Ubangiji.
To Honorable, so da yawa za ka ga cewa al'umma yanzu wasu da yawa za ga hankalinsu ya karkata, wani ɗan takara ne ya hito, wani jam'iyya ya hito, kuma sannan me za su samu gare shi. A taƙaice dan ina so in ji, shin wani shawara kake da shi ko kuma kira ga su matasa da kuma al'umma, musamman matan da kai magana masu ba da gudunmawa wurin zaɓe, a wani kira kake da su wurin ganin an yi ingantaccen sahihin zaɓe?
To ina kira ga matasanmu maza da mata da su sani cewa halin da muka shiga na baya kada bai da mu ƙara koma mishi.
Gaskiya ne.
Mun shiga hali na shekarun baya can can zuwa wani ɗan yanayi da muke ciki na yanzu. Su sani cewa mu ke sai da kanmu da kanmu, mu ke wulaƙanta kanmu da kanmu. Idan ka kiyaye mutuncinka, to mutuncin kana nan. Shin ta yaya zan yi? Ba na kallon kada ka yarda a matsayinka na matashi ko na ke mace matashiya ko kuma mace mai miji, kake kalli abin da za a baki dan a saye ki je ki zaɓi bara gurbin ɗan siyasa da zai zo cutar da ke, cutar da al'umma. Dan abin da ya faru ne a shekarun ba, ku sani cewa ba mu da wakilci mai kyau tun daga tintin har zuwa yanzu da mun da muke ba mu da wakilai waɗanda za su je su kare mana mutuncin mu, su kare mana darajar mu, su kwata mana haƙƙin mu ga gwamnati. Shine yasa ƙungiyoyi na Katsina suka fiddo mu a matsayin mu na matasa waɗanda za su jajirce su sun kwato ma matasa 'yan uwansu da iyayensu haƙƙinsu a wajen gwamnati, domin su tsaya tsayin daki su ga cewa abin da ake buƙata da izinin Ubangiji ya zo hannunsu. Kuma da Ubangiji, kamar yadda suka fiddo mu suka ba mu wannan dama, za mu iya yin mu ga cewa an ba da wannan gudunmawa.
To masha Allah, Honorable, akwai abubuwa da ƙalubale da yawa wanda zaka ga kusan shine gaban ɗan siyasa, wanda na so a ce ka fahimci yadda tambayar ta. Su matasan nan da muka bari, za ga akwai masu mahimmanci da yawa a cikin al'umma. To ta yaya za a yi su gane cewa yanzu siyasar kuɗi ba za ta kai su ga gaci ba?
To, kamar yadda muka sani cewa na taɓa yin hira da wasu mutane, sai ake magana cewa yanzu siyasa kaza kaza, mutane saboda an sa musu wani artificial talauci. Saboda haka duk inda ka zo ka ɗauki 200 ko 500 ka ba wanda zai je abin nan. Kira na ga matasa da iyayen matasa da mu dukanmu, mu bar siyasar kuɗi, mu tsaya mu zaɓi wanda ya cancanta. Kada a kalli jam'iyya, jam'iyya ba ita bace za ta yi muku aiki. Ku zaɓi mutane da kuka san cewa sahihai ne, waɗanda za su taimaki al'umma, wanda za su taimake ku, su taimaki addininku, wanda za su kare muku mutuncinku da darajarku, su kare muku addininku. Shine kira na ga matasa, su bar kallon wancan na da kuɗi, wancan bai da kuɗi, su zo su kama ma ko da talaka ne, wancan bai da komai kuma yanzu ke buƙatar tallafin da zai kai ga shi, sannan su ma za su samu matsayin da suke buƙata da izinin Ubangiji. Amma in suka kauce suka je suka samu mai kuɗi wanda dama shi gurin shi ya tara ya ci gaba da jin daɗin shi kare da abin nan, daga nan ba su ƙara ganin shi sai kuma wani zaɓe ya dawo. To wannan ba abu ne wanda ya kamata mu a matsayin mu na matasa ko na iyaye da mu da iyayenmu gaba ɗayan mu kamar kallo. Saboda haka ina kira ga matasa da mu canza ra'ayinmu da kallon wani ɗan siyasa mai kuɗi, a zaɓi wanda ya cancanta, kowaye in dai ya cancanta zai ba da gudunmuwa ko ta ko'ina.
To masha Allah. To Honorable, gashi tashar Hausa Bakwai daga Kamaru ta yi tattaki ta kawo maka ziyara domin ganin yadda kake ɗaya daga cikin jajirtattun matasa kuma wanda suke 'yan takara, gashi za a buga ga siyasa. To wane irin godiya ko sako kake da shi ga wannan tasha ta Hausa Bakwai TV?
Ina miƙa godiya ta ga wannan tasha ta Hausa Bakwai mai albarka, tashar talabishin wata ke yada alkhairai da kuma manufofi na mutanen arziki. Ina miƙa godiya gare ta da irin gudunmuwa take ba matasa ƙananu waɗanda ba su da ƙarfi da masu ƙarhin domin ci magaci. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ta, ya ƙaddarta ta, ya kai ta inda tunaninta ma bai kai ba.
To masha Allah.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin Siyasa Rigar 'Yanci na wannan makon. Sai ku biyo mu a wani makon domin ci gaban shirin ko kuma wani sabon shirin. Tare da ni, Aliyu Isa Bature daga garin Katsina a tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Hausa Bakwai domin kama ku daɗaɗɗen shirye-shirye da al'amura na yau da kullum ga al'umma.